Ƙasar Amurka da Isra'ila suna da wani babban buri akan Iran, wato sauya gwamnatin ƙasar, kuma a cikin shirin nasu idan suka sauya akwai wanda za su maye gurbi da shi. Kamar da Trump ya bayyana, dole ne shugaban ya fito daga cikin su, kuma wannan mutumin shine a jadawalin su, sunansa Mahmud Ahmadinejad. Yanzu kuma za mu duba shi ɗin wane ne da kuma ainihin dalilin da ya sa Amurka suka zaɓe shi a matsayin wanda zai maye gurbi ko kuma madadin gwamnatin musuluncin Iran. Amma kafin nan ga wasu kanun labaran. An yi sun cewa Amurka ta yi asarar kimanin jiragen yaƙi 42 a wannan fafata da ta yi da ƙasar Iran. Hakika ya kasance babbar asara. Kazalika za ku cewa ƙasar Isra'ila na fuskantar babbar suka a duniya bayan sojojin ƙasar sun kama wasu masu aikin agaji na flotilla akan hanyarsa zuwa Gaza. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Wani mutumi da duniya ta taɓa sani musamman saboda tsauraran kalamansa kan Isra'ila da Amurka da kuma goyon bayan shirye-shiryen nukiliyar Iran shine yanzu ake zargin cewa Isra'ila da Amurka na son mayar da shi sabon shugaba a Iran. Kuma idan har wannan rahoto ya zama gaskiya, zai zama ɗaya daga cikin manyan sauye-sauyen siyasa da duniya ba taɓa gani ba da ya faru a yankin Gabas Tsakiya. A cewar wani rahoto daga jaridar New York Times da wasu kafafen yaɗa labarai na duniya, lokacin da Amurka da Isra'ila suka fara kai hare-hare Iran a ranar 18 ga watan Fabrairu, manufar ba yaƙi ba ne kawai. A bayan fage ana zargin akwai wata ɓoyayyen manufa: canza gwamnatin Iran baki ɗaya. Kuma mutumin da ake sa ran cewa za su yi amfani da shi wajen cimma wannan nufi nasu shine tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad. Wannan shine abun mamakin, domin Ahmadinejad mutumi ne da ya taɓa yin kalamai masu tsauri kan Isra'ila, kuma ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin Iran masu tsanani da adawa da ƙasashen yamma. To amma domin fahimtar yadda wannan labari ke da ban mamaki, dole ne mu koma baya kaɗan. Ahmadinejad dai ya bayyana ne a filin siyasar Iran a shekarun 1990 lokacin da ya zama gwamnan jihar Ardabil. Bayan haka ya aikin koyarwa a jami'a kafin daga bisani ya zama magajin garin Tehran. Sai kuma a shekarar 2005, lokacin da babu wanda ya taɓa tsammanin zai iya lashe zaɓen shugaban ƙasar, domin san bai kasance cikin jerin masu faɗa a ji ba a ƙasar ko kuma wani mai ƙarfin iko. Kuma mutane da dama sun ɗauke shi a matsayin ɗan takara marar ƙarfi. Amma cikin ban mamaki ya lashe zaɓe da babban rinjaye, inda ya zama shugaban Iran na farko wanda ba malamin addinin Shi'a ba tsakanin sama da shekaru 20. A lokacin mulkinsa, Ahmadinejad ya zama sananne a duniya saboda kalamansa masu zafi, suka ga ƙasashen yamma da kuma goyon baya ga shirin nukiliyar Iran. A wani lokaci ma ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi janyo cece-kuce a duniya. Sai dai a bayan fage dangantakar su da jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei tana lalacewa. Rikicin nasu ya fito fili ne a shekarar 2011. Ahmadinejad ya yi ƙoƙarin cire wasu jami'ai masu kusanci da Khamenei daga muƙaminsu, amma Khamenei ya hana shi yin hakan. A matsayin martani, Ahmadinejad ya ƙi zuwa bakin aiki na tsawon makonni 2, abinda mutane da dama suka kira bore na siyasa. Daga nan ne kuma ƙarfinsa ya fara raguwa. Bayan sauka da kan karagar mulki a shekarar 2013, rahotanni sun ce gwamnatin Iran ta sanya jami'an tsaro suna bibiyarsa sosai. Mutumin da ya taɓa zama ɗaya daga cikin mafi ƙarfi a Iran ya koma tamkar wani ɗan siyasa da ake zargi da ƙoƙarin cin amanar ƙasa. Sai kuma yanzu wannan sabon rahoto na ban mamaki. Rahotanni sun ce Isra'ila ta tsara wani shiri mai matakai da dama yayin yakinsa da Iran. Manufar ita ce cire shugaban Iran tare da kawo wani sabon shugaba daga cikin ƙasar. Kuma abin mamakin, Ahmadinejad shine ake cewa suna son amfani da shi a matsayin ɗaya daga cikin sabbin fuskoki a Iran bayan yaƙin. Rahotannin sun ce an tuntuɓe shi tun kafin a fara wannan rikici. Sai kuma ranar farko na wannan rikici, an ce har-haren da Isra'ila suka kai gidan Ahmadinejad a Tehran ba wai sun kai bane da nufin kashe shi. Ana zargin manufar ita ce fitar da shi daga zargi ga baki da kuma takura da yake fuskanta, tare da shirya shi a matsayin jagora na sabon tsarin siyasa bayan rikici. Sai dai komai bai tafi yadda ake so ba. A cewar rahotanni, a wannan hari na Isra'ila Ahmadinejad ya samu raunuka, sannan sakamakon mutuwa da ya riƙa tsallakewa tunaninsa ya sauya ga baki ɗaya, domin ya riƙa nesanta kansa ga baki ɗaya da wannan shiri na Isra'ila. Tun daga lokacin kuma ba a sake ganin sa a bainar jama'a ba, har yanzu ba a san inda yake ba. Yanzu tambayar ita ce, me yasa Amurka da Isra'ila suka taɓa tunanin yin aiki tare da mutumin da ya taɓa kiransa da la'antattun ƙasashe? Wasu masana suna ganin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi imani da cewa za a iya amfani da rikice-rikicen cikin gida a Iran wajen samar da sabbin shugabanni daga cikin ƙasar. Amma masu suka suna ganin cewa shirin ya nuna rashin fahimtar halin Ahmadinejad. Ba mutum bane mai sauƙin kai da za a iya juya duk yadda ake so. Yana da tarihi na rikice-rikice da gwamnatin Iran, yana da raunuka na siyasa, sannan yana da rikitarwa sosai wajen mu'amala da abokai da makiya.
Kuma bayan tsallake hare-haren bamaman Isra'ila da Ahmadinejad ya yi, duk wani yiwuwar haɗin kai tsakaninsa da waɗannan makiya nasu ta rushe gabaki ɗaya. Abin da ya ƙara jan hankali shine yadda kalaman Trump suka fara sauyawa yayin da yaƙin ya ci gaba. Da farko kalamansa sun nuna kamar manufar ita ce canza gwamnati a Iran, sai daga baya kuma jami'ansa suka fara cewa canja gwamnati ba ita bace manufar yaƙin kwata-kwata. Wannan sauyin harshe ya sa mutane da yawa sun fara tambayar abin da yake faruwa a bayan fage. A yau har yanzu wannan labari na cike da tambayoyi, rahotanni masu karo da juna da kuma abubuwan da ba a iya tabbatarwa ba, amma abu ɗaya ne ya bayyana a fili. Yaƙin Iran, Amurka da Isra'ila ba wai kawai na makamai ba ne kaɗai. Ya shafi siyasa, bayyanannun tsare-tsare da kuma babbar caca akan ƙarfin iko. Kuma a tsakiyar wannan labari akwai wani mutumin da babu wanda ya taɓa tunanin zai iya zama wani ɓangare na shirin Amurka ko Isra'ila a ƙasar Iran. Amma yayin da muke gani abubuwa a fili, kamar Amurka da Isra'ila sun haƙura da wannan sauyi gwamnati, domin kamar suna ganin cewa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu kuma bara mu waiwaya kan asarun da Amurka take tafkawa a wannan rikici da Iran, musamman a fannin jiragen yaƙin ta. Sabbin rahotanni sun fara samar da tambayoyi masu nauyi kan haƙiƙanin gaskiya game da adadin kuɗin da Amurka ta yi asara a wannan rikici. A ce wani rahoto daga hukumar bincike ta Majalisar Dokokin Amurka, wato CRS, akalla jiragen sama da 42 na Amurka ne suka bata, suka lalace ko suka ƙone a yayin wani muhimmin aikin soji da Amurka ko shugaba Trump yake kira da Operation Epic Fury. Idan waɗannan alƙaluma ya tabbata gaskiya ne, wannan zai zama babbar asarar da rundunar sojin sama na Amurka suka taɓa yi. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali ba wai kawai yawan jiragen ba ne, a'a, har da irin jiragen da suka rasa ko suka lalace a wannan farmaki. Rahotannin sun bayyana cewa akwai jiragen yaƙi guda huɗu na F-15E Strike Eagle da suka shiga cikin wannan asara. Uku daga cikinsu an ce sun lalace ne a sakamakon harbi bisa kuskure daga ɓangaren ƙawance na Amurka a ƙasar Kuwait a farkon rikicin. Nau'in kuma an ce an harbo shi ne a cikin ƙasar Iran. Matukan jirgin biyu sun nasarar tsallakewa da farashu domin ceton rayukansu, amma hakan ya janyo babban aikin ceto da yaɗa da jiragen yaƙi, jiragen sama masu saukar angulu da kuma ɗaruruwan sojojin Amurka. Rahoton kuma ya ƙara da cewa jirgin su na A-10 Thunderbolt 2 ya samu matsala a yayin wannan aikin ceto. Haka akwai wasu jiragen na MC-130J Commando 2 guda biyu da aka ce sojojin Amurka da kansu suka lalata su bayan jiragen sun makale a cikin ƙasa a Iran. Haka shi ma wani jirgi da ake kira da HH-60W Jolly Green 2 ya samu matsala bayan harbe-harbe da ya sha da bindigogi tun yana ƙasa. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankalin shine rahoton da ya ce wani jirgin F-35 Lightning II, ɗaya daga cikin jiragen yaƙin Amurka mafi ci gaba kuma na zamani, da ya samu matsala bayan har-haren da Iran suka kai mashi. Wannan shine karo na farko da wata ƙasa ta taɓa samun nasarar baro wannan jirgi na F-35, saboda jirgi ne mai cike da fasahohi na zamani. Jirgin F-35 ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi na Amurka masu fasaha ɓoye da kuma fasahar reda, wato na'urar bididdigi. Farashin duk guda ɗaya yana kaiwa tsakanin dala miliyan 80 zuwa dala miliyan 100. Rahoton ya kuma bayyana cewa Amurka ta rasa jiragen yaƙi marasa matuƙa har guda 24 na MQ-9 Reaper tun bayan fara wannan rikici. Waɗannan jirage, kamar da kawo muku labarin, suna da matuƙar muhimmanci sosai wajen leƙen asiri da kai hare-hare daga sama. Asarar ba ta tsaya a nan ba. An kuma ce jirage masu ɗaukan mai guda bakwai na KC-130 Stratotanker ne suka lalace. Biyu ɓaro su aka yi, sauran kuma sun lalace ne a sansanin sojin Amurka na Prince Sultan da ke ƙasar Saudiya, ɗaya daga cikin manyan sansanin Amurka a yankin Gabas Tsakiya. Sannan akwai wani jirgin mai suna E-3 Sentry AWACS. Shi ma ya fuskanci hari ne a yayin da yake zaune a wani fili marar kariya. Wannan jirgi yana da matuƙar muhimmanci domin shine jagoran yaƙi daga sama. Yakan lura da duk wani motsi tare da taimakawa wajen kula da dukkan yaƙe-yaƙe a sama. Sannan akwai wani jirgin na MQ-4C Triton drone. Shi kuma an ce faɗowa ya, shi ma jirgi ne maras matuƙi. Idan haka duka waɗannan asarori a guri guda, an kiyasin cewa ya janyo wa Amurka asarar kusan dala biliyan 28. A wani zaman majalisar dokoki na Amurka a ranar 12 ga watan Mayu, mukaddashin mai kula da kasafin kuɗi na Pentagon Jules W. Hunt ya bayyana cewa kuɗin ayyukan sojan Amurka da suka shafi Iran sun kai kusan dala biliyan 29, don haka shi ya faɗa da kansa. Amma yanzu asalin tambayar ita ce, me wannan yake nuna game da ƙarfin tsaron saman Iran? Na tsawon shekaru Amurka ta dogara da cewa ita ke da cikakken iko da sararin samaniyar kowace ƙasa a duniyar nan, daga Iraki zuwa Afghanistan, Libya zuwa Syria. Rundunar sojan Amurka sun kasance masu aiki dare da rana ba tare da fuskantar wata barazana ba.
Sai dai wannan yaƙi ya nuna wata sabuwar gaskiya. Rahotanni sun ce Iran ta yi amfani da tsarin kariya, ko ce makaman kare sararin samaniya masu matakai da dama. Ya haɗa da wani makamin mai linzami da ake sauyawa guri, tsarin radar na na'urar bin diddigi kenan, da har-haren jirage marasa matuƙa, haɗi da wasu ƙananan makamai da aka dasa su a ƙasa suke harbo jirage tun suna sama. A maimakon amfani da tsari guda, Iran ta haɗa ƙananan tsare-tsare da manya-manya domin wahalar jiragen Amurka a sararin samaniya. Misali mafi girma shine rahoton harbo wani jirgi na F-15E Strike Eagle a ranar 3 ga watan Afrilu a cikin Iran. Aikin ceton matukan jirage da ya nuna yadda Amurka za ta iya fuskantar haɗari sosai idan ta ce za ta kutsa cikin Iran. Bugu da ƙari, tambayoyi na ƙaruwa game da gaskiyar bayanan da ake fitarwa. Ita hukumar ta CRS ta bayyana cewa ta tattara waɗannan bayanai ne daga Pentagon, CENTCOM, rahotanni da kafafen yaɗa labarai da kuma bayanai daga filin daga. Amma kuma ta gargaɗi cewa alƙaluman na iya canja saboda wasu bayanan na sirri ne da kuma binciken da bai kamata ba. A tarihi ana yawan sake gyara alƙaluman asarar yaƙi bayan watanni ko shekaru. Wasu gwamnatocin ma akan zarge su da rage bayyananniyar haƙiƙanin asarar da suka yi a duk wani yaƙi da ke gudana. Yanzu babbar tambayar ita ce, shin Donald Trump ya yi kuskure ne wajen hasashen ƙarfin sojin Amurka a wannan Operation Epic Fury nashi? Masu goyon bayan rikicin dai sun ce kowace irin ƙasa ko mun ƙarfinta tana iya fuskantar asarori a yaƙi, kuma Amurka har yanzu ita ce ƙasa mafi ƙarfi na soji a duniya gabaki ɗaya. Matsin lamba na karuwa a duniya kan ƙasar Isra'ila bayan kama jiragen ruwan agaji da ake kan hanyarsa zuwa Gaza, al'amarin da ke ci gaba da haifar da cece-kuce a ƙasashen duniya. Rikicin ya ƙara tsananta ne bayan ministan tsaron cikin gida na Isra'ila mai riƙaƙƙen ra'ayi Itamar Ben-Gvir ya wallafa wani bidiyo a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda 'yan sandan ƙasar Isra'ila ke wulaƙanta waɗannan mutane da aka kama. A cikin bidiyon an ga masu fafutukar goyon bayan Falastinu da aka kama a wannan jirage sun durƙusa kansa a ƙasa, hannayensu kuma a ɗaure ta baya, yayin da Ben-Gvir ke riƙe da tutar Isra'ila yana wucewa ta gabansu. An kuma ji shi yana cewa, "Barkansu da zuwa Isra'ila, ƙasar masu iko." Wannan bidiyo ya bazu cikin sauri a kafafen sada zumunta, ya kuma canyo martani mai tsauri da ƙasashe da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Waɗannan masu fafutuka sun kasance cikin wani jirgin ruwa na ƙasa da ƙasa da ake kira da Global Sumud Flotilla, wanda ya ƙunshi fiye da jiragen ruwa 50 da mutane kusan 430 da ƙasashe sama da guda 40, kuma sun ce manufarsu tafiyarsu ita ce kai kayan agaji kamar su abinci, madarar jarirai da magunguna. Sai dai kuma suna da ra'ayi na daban, sun ce sun yi hakan ne domin janyo hankalin duniya kan matsanancin halin da al'ummar Gaza suke ciki. Jiragen su sun tashi ne da ƙasar Turkiyya, amma sojin ruwan Isra'ila sun tare su a ruwan ƙasa da ƙasa a yammacin Cyprus kusa da mil 250 kafin isa Gaza. Waɗanda suka shirya wannan tafiya sun zargi Isra'ila da abin da suka kira da haramtacciyar daƙilewa a teku. Sun yi zargin cewa an yi harbi a kusa da wasu jiragen ruwan tare da amfani da water cannons, wato bindigogin ruwa, akan wasu jiragen, har ma da yin ƙoƙarin nutsar da wasu jiragen. Amma Isra'ila ta musanta amfani da harsashi kai tsaye, tana mai cewa dole ne ta daƙile duk wani yunƙuri da ya karya dokoki da suka kafa kan batun killace Gaza da ta ce ya zama dole domin tsaron su. Da aka kama duk waɗannan 'yan fafutuka, an kai su zuwa wani guri da ake kira da Ashdod domin tsare su. Hukumar kare haƙƙin bil'adama reshen Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila da ta kula da waɗannan mutane da ta kama, ta kuma tsare su cikin mutunci tare da gaggauta mayar da su ƙasashen su. Sai dai wasu ƙasashen sun nuna fushi. Ƙasar Amurka ta bayyana abin da Ben-Gvir ya yi a matsayin abin ƙyama da kunya. Ƙasar Birtaniya ma ta ce abin da ta gani abin kunya ne ƙwarai da gaske, har ta kira jakadan Isra'ila domin neman bayanai. Ƙasar Canada ta kira lamarin da wanda bai dace ba, yayin da ƙasar Australia ta ce wannan wulakanci ne zalla. Sauran ƙasashe kamar su Faransa, Spain, Belgium, Netherlands da Ireland su ma sun nuna damuwa sosai. Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce abin da Ben-Gvir ya yi bai dace ba kuma abin kyama ne. Haka ma ministan harkokin wajen ƙasar Isra'ila Gideon Sa'ar ya soki waɗannan bidiyoyi da Ben-Gvir ya yi, ya ce yana cutar da martabar Isra'ila idan duniya. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ma ya nesanta kansa sosai da wannan al'amari. Wannan rikici da ya sake janyo hankali kan halin da ake ciki a Gaza. Rahotanni sun ce yawancin mutane kimanin miliyan 2.1 ne a Gaza suka rasa matsuguni, inda suke rayuwa a cikin buraguzai da bukkoki. Bugu da ƙari, suna fama da ƙarancin ruwa mai tsafta, abincin, magunguna da rashin tsaftar jiki, alamar da ke ƙara taɓarɓarewa a kowace rana. Yanzu kuma kama waɗannan mutane da sojin Isra'ila suka yi ya haifar da sabon rikicin diflomasiya tsakanin ƙasashe da Isra'ila. Amma duk da cece kucen siyasa da musayar kalamai tsakanin ƙasashen, fararen hula a Gaza ne ke ci gaba da shan wahalar wannan al'amari.
Kuma tambayar da duniya ke yi ita ce, yaya makomar waɗannan mutane za ta kasance a nan gaba? To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.